Yaushe shedan ya gawurta ya zama mutumin kirki a gurinka ka ɗauki aikin Allah ka bashi? Yaushe shedan yake da isar da zaka ce ba Allah ne ya yi ba, shi ya yi? A wannan gaban ne nake gaya muku cewar Alasan Ado Doguwa ya fitar da kansa daga musulunci bai sani ba. Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Muna gode Allah, kuma a gurguje muna jajantawa al'ummar Doguwa Tudun Wada kasancewar Alasan Ado Doguwa wannan abin ya zama shine majalisar da wakilin majalisar tarayya. Wannan muna jajanta musu kasancewar ba shi fi cancanta da ya zama shugabansu ba, saboda akwai buƙata wanda zai shugabance kai kasance mutum mai hankali, mai imani, mai sanin tawali'u da abin da ya kamata cikin addinin musulunci. Domin wani mutum ne shi jahili murakkabi, bai sani ba, bai kuma san bai sani ba. Galiban abubuwan ya riga ya shiga gona irin tamu ta kitabu siyasiya wa umur mulkaha. Shi sa za mu mai masa da martani, saboda na ji abin da ke gaya mai gidan gwamnan mu, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, sakamakon su da baka ta abin da bai sani ba. Littafin Alkur'ani shine littafin da ya zama gangarau gangaren kuma gagarau, ko Sudais, ko Sudais, ko Sudais, wanda shi ne aka shaida shi ne shugaban masu kira Alkur'ani ta duniya. Ina samun su da baka cikin Alkur'ani lokaci zuwa lokaci. Domin gode wa Allah, wannan wani tsari na hukuncin Ubangiji. Amma shi ya jahilci rayuwa. Ta inda ya jahilce ta shine da ike yin wasu abubuwa. Bari an baka misali. A kotun farko a shari'ar da muka yi, ya ce ya gode Allah. A kotu ta biyu ya kuma ce ya gode Allah. A kotu ta uku a Supreme Court da Allah ya ba gwamnan Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, nasara, sai ya faɗa da bakinsa, ya faɗa ice ba Allah ne ya yi wannan hukuncin ba. Wa iyazu billah, Allah na tuba da wannan sabo da na aikata. Reference nake making, domin maimaita sabo sabo ne. Alhassan Ado Doguwa, yaushe shedan ya gawurta ya zama mutumin kirki a gurinka ka ɗauki aikin Allah ka bashi? Yaushe shedan yake da isar da za ka ce ba Allah ne ya yi ba, shi ya yi? A wannan gaban ne nake gaya muku cewar Alasan Ado Doguwa ya fitar da kansa daga musulunci bai sani ba. A fatuminuna bi ba'dal kitabi wa takfuruna bi ba'd. Wannan shine abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani cikin Suratul Baqara. Waɗannan al'umma waɗanda suke imani da wani ɓangare na aya Alkur'ani su ki amincewa da wani ɓangare, haza hiznun, in ji Allah, ba in ji Abubakar Adamu Rano ba. Ma'ana ta ɓata ne, taɓewa ce. Wannan ya ɓata, ya taɓe. Mai Ahalari kuma yake cewa ɗamsul basirati, toshewar basira ta tabbata ga Alasan Ado Doguwa, kuma ya imani da ɓangaren littafin inda ya mai daidai, ya kuma imani da iki imani da inda bai zo masa akan bukatarsa ba. Wannan ya fitar da shi daga musulunci, in ji Allah, ba in ji ni ba.
Amma MD, ka sani ko ya tuba bayan ya fahimci wata
Kafin na zo nan gurin, ai ta ba ina da sharaɗi. Mai Ahalari ne ce wa shuruɗa taubata annadamu alama fata wannan yato Allah ya oda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Wannan mutumin dan uban girman kai, yaushe zai yadda cewar yayi kuskure a rayuwarsa? Ka jangulo zance. Wannan mutumin fa shine mutumin da ake zargi da batoyin al'umma. Me Allah ya faɗa cikin Suratul Nisa'i? Kuma musulmai ne, ku gaya min. Mu ba malamai bane, amma muna ji malamai suna faɗa abin da ya faru ga wanda duk ya halaka wani da gangan. Man qutila mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidina fiha, inji Allah.